بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وذرياته غر الميامين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, Allah ya kawo mu daidai wannan lokaci da muke gabatar da guzirin mai azumi. Yau muna 20 da wato 4 ga watan 9, hijirar manzon Allah shekara 1442, wanda ya daidai da 6 ga watan 5, wato miladiya ta Annabi Isa shekara 2021. Yau za mu yi magana akan wato sharaɗi na itikafi. Allah Ubangiji ya gaya mana yadda ake itikafi a cikin Alkur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya sunnanta mana yaya ake yi. Na farko dai yana da sharuɗa. Ɗaya daga cikin sharuɗa na wato itikafi akwai al'islamu, musulunta. Wanda ba musulmi ba, in ya kama waje a masallaci ya yi zama ya yi ta abin da yake yi, to wannan ba a ce masa itikafi. Itikafi wa musulmi ɗaya ake yi mawa, wato aka wato ainihin sunnanta masa. Na biyu akwai al'aql wa tamyiz, ya zama yato yana da hankali, sannan kuma yana da gane abubuwa. Yana iya zama akwai hankali amma baya iya bambanta abin da zai iya bata masa wato itikafin da abin da in aka yi sai an sake shi. Wannan abin dole ne a ce mai itikafi yana da wannan, ya samu yana ya zama to yana da hankali. Sannan kuma na uku, kaunuhu fil masjid. In itikafi za a yi, ana yin shi ne a masallaci, ba a yin shi a gida, ba a yin shi a daji, ba a yin shi wato a masallacin gida. Mukaddara mutum yana da gida sai gina masallaci a gidan, to in zai yi itikafi baya yi a wato cikin wannan masallacin, domin ya zamanto kusan kamar a gida ne. Sa'annan kuma na huɗu, a niyya. Ana yin niyya, kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'mal biniyya, niyyar yin itikafi. Sannan kuma na huɗu, na biyar ɗinsa, a samu inda malikiya, ya zamanto akwai azumi a bakinka. Sharaɗi ne wato a mazhabar malikiya, duk wanda zai yi itikafi ya zama yana da azumi. To wayanda suke gaba sharaɗi ba ne, shi yasa suke ganin ma ba ma dole ba ne a itikafi sai an yi shi a cikin watan Ramadan. Wanda bai tafi akan sharaɗi ne mutum wanda yake itikafi yayi azumi ba, to kowane wata ma ana itikafi. Sa'annan na shida, at-taharatu minan janaba, mutum ya zama akwai tsarki na janaba. Haka nan wal haid, da kuma in mace ce ya zama to ta tsarkaka daga mai da haila da kuma wato jinin haihuwa. Amma idan ya zama jinin ciwo ne haka wanda yake zuba mata, kamar yadda ba zai hana ta sallah ba, haka kuma ba zai hana ta itikafi ba. Wannan musulunci an yarda za ta yi. Na bakwai, al-ishtighalu bil ibadat, ya zan wanda duk zai yi itikafi ya shagala da ibada, ba zai shiga itikafi ya koma yana karance-karance ba, ba zai yi itikafi ya koma yana rubuce-rubuce ba, ba zai yi itikafi ya koma yana hira ba, ba zai yi itikafi ya shagala da waɗansu ayyuka daban ba an ba wannan aiki na wato itikafi ba. Kamar karatun Alkur'ani, wannan babu damuwa, istighfari, hailala, nafilfilu, duk wannan mai itikafi an yadda masa yi. To wayannan su ne wato sharuɗa kenan na itikafi. Sa'annan kuma na takwas ɗinsa, kafu anil jima, ya zama wanda yake itikafi ya nisanci iyalinsa, domin Allah Ubangiji ya faɗa cikin Alkur'ani: wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kar ya zama kun kusanci matanku lokacin da kuke itikafi a cikin masallatayya. Kaga wanda duk ya sadu da matarsa lokacin da yake itikafin ya bata itikafin, sai ya koma sabo. Wannan kenan. Sannan kuma mubtilatul itikaf, abinda yake bata itikafi, na farko, khuruj min al masjidi li ghairi darura, mutum ya fita ya bar masallaci ba tare da laluri ba. To meye lalurin da zai tilasta mutum ya fita cikin masallaci? Shine mutum abin na rashin lafiya, mace idan haila ya same ta, ko kuma a mace wacce take da juna ta ce za ta yi, a ƙarshe kuma sai gashi naƙuda ya kama ta, ko kuma a ɗa namiji ya kwanta ya yi mafarki.
Babu ruwa a kusa, sai ya ɗan fita daga masallacin, gefen masallacin, ya je ya wanka. To wa'annan duk lalurori ne da wanda yake tilasta mutum ya fita, man baya bata mai, baya bata wato itikafi. Wasu suka ce kamar sallar janaza, mutum ya zo rasuwa ya ce wane in na mutu ya yi man wato ainihin sallah, da ya zo ya rasu a lokacin kai kuma kana itikafi. Wasu malamai suna ga in ka fita ka je ka yi ka dawo, wannan babu komai, domin ɗaya ne daga cikin wajibabbun abin da aka sa, abin nan wato aka lazimta wa mutum. Idan aka lazimta ma abu ya lazimce ka, to ka sauke shi. Saboda haka wa'yan suna ga babu laifi. Sa'annan na biyu cikin ababe da suke bata itikafi akwai khuruji lis-salatil juma'a. Ya zan mutum ya fita ya bar masallaci da yake itikafi, ya je wani masallaci domin ya sallar juma'a. Dalilin wannan aka ce in dai mutum ya lazimta wa kansa itikafi da waɗansu kwanaki a kansa, to ya tabbatar da kwanaki da ka ɗiba wa kanka in akwai juma'a a ciki, to kakka yi itikafi a ko'ina sai a masallacin da ka tabbatar da ana sallar juma'a. Idan ba haka ba, juma'a ya kewayo ka fita, to tabbas mutum ya ɓata itikafinsa. Kuma duk wajibi ne ka fita ka je sallar juma'a. Itikafi sunna, sallar juma'a wajibi. Kaga ko ba a jefar da wajibi akan sunna. Sa'annan na uku, wato ta'ammudul akl wa shurb, wato mutum yayi ganganci ya ci ko ya sha. Ka shiga itikafi kana da azumi, ba abin da ya sami kawai da gangar ka ci abinci ko ka sha abin sha, to shikenan tattara kayanka kawai ka koma a gida. Wannan ba za ka yi ne ba za ka ci gaba da itikafi ba. Na huɗu, aljima, ya zamanto mutum ya sadu da iyalinsa yana cikin wato itikafi, iyalinsa ta zo masa wato ziyara, ya koma wani gefe sai ya sadu da ita, wannan ya bata masa itikafi. Sharaɗin da Allah Ubangiji ya faɗa cikin Alkur'ani, wato wala tubashiruhunna, kar ku wato mubashara da su. Wasu malamai suka ce wal mubasharatu muqaddimatul jima', da kuma rungumemeniya da kuma abin da ake yi kafin a yi jima'i kamar tsumba haka. To tunda Allah ya ce wala tubashiruhunna, sai suka ɗauki kalma ɗin na ta mubashara kai tsaye, aka ce ko da runguma kai, ko da ka rungume iyalinka ne ko kai wato sumbace ta, itikafi ya lalace, sai a sake wato daga farko kuma. To so abin nan kwanaki nawa ake buƙata a yi? To a inda malikiya aqalluhu yawmun wa layla, a wajen wato Malikawa shine ya zamanto yini ɗaya wato da kwana guda shine aqal. Mafi cikansa shine mutum ya ɗiba kwana 10. To in mutum bai ɗiba kwana 10 ba, ka ɗiba iya kwanakin da ka ɗiba kuma kai niyya akai, to wajibu abin nan yajibu alaihi itimam, ya wajaba a gare shi shi wanda ya ɗiba waɗannan kwanakin ya cika su, kar ya tauya su. Idan ya tauya, aka ce gaba ɗaya wancan da ya yi ma ya yi mai ya ɓata su, domin Allah ya ce wala tubtilu a'malakum, kar ku ɓata ayyukanku. To Allah Ubangiji ka tsare mu kar mu ɓata ayyukanmu. Da fata abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah Ubangiji ka yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.